لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, daren Alhamis, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Dan ba manta ba, har yanzu muna cikin dogon babi da yake magana akan abubuwan da Annabi yake karantawa bayan an idar da sallah asuba. Mun tsaya hadisi na 133, za mu tashi hadisi na 134, hadisin Abdurrahman bin Hamdan. Wannan shine darasi na 31, shafi na 53 daidai. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Mala ya ce nau'un akhar, wani nau'in daban. قال أخبرني عبد الرحمن بن حمدان قال حدثنا هلال بن العلاء قال حدثنا الهلال حدثنا أبو هلال بن عمر قال حدثنا الخليل بن مورع قال حدثنا محمد بن الفضل أنا عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله عنهما. شيخ مالمي ابن السني ya ce malaminsa Abdurrahman bin Hamdan ya karantar da shi, shi ma ya jiyo daga shehin malaminsa Hilal ibn al-Ala, shi ma ya ji daga shehin malaminsa al-Hilal, shi ma ya ji daga malaminsa Abu Hilal Ibn Umar, shi kuma ya jiyo daga malaminsa Khalil ibn Murra, shi kuma ya jiyo daga shehin malaminsa Muhammad bin al-Fadl, shi kuma ya jiyo daga babban malaminsa Ata'u bin Abi Rabah, shi kuma daga babban sahabin Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kale ya ce ja ila annabi sallallahu alaihi wasallama rajulun. Irin hadisin nan ne na wato satin da ya wuce. Yace wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam min akhwalihi, daga ƴan uwan mahaifiyar Annabi alaihi salatu wasalam, kawu ne gurin Annabi alaihi salatu wasalam. Yuqalu lahu Qabisa, ana kiransa da suna Qabisa. Fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo yawa Annabi sallama. Faradda alaihi salam, sai Annabi ya juya mar da sallama. Wa rahaba bihi, kuma ya masa maraba. To an san dai da Laraba suke welcoming mutum, bayan an amsa kuma a tashi ai mu'anaka, ya rungumo shi. To sai ya ce wa qala lahu, sai ya ce da shi ya Qabisa, ya kai Qabisa, ji'ta hina kabira sinnuk, gashi ka zo lokacin da shekarunka sun girmama, shekarunka sun yawaita, wa daqqa azamuk, sannan kashinka yayi laushi, waqtaraba ajaluk, sannan ajalinka yayi kusa, ajalinka yayi kusa. Qala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ji'tu, na zo, wa ma kittu an aji aka, da ƙyar na zo, gashi na zo amma da ƙyar na zo, saboda ya riga ya manyanta. Wa ma kittu an aji aka ya Rasulullah, da ƙyar na zo ya ma'aikin Allah, kabirar sinni, tabbas shekaru na sun yi girma, sun yawaita, wa daqa azumi, kamar yadda Annabi ya faɗa ya ce wa daqa azumi, ya ce lallai kashina yayi laushi, waqtaraba ajali, kuma ajalina ya kusanto. Ba shekarun da dattijan ne ba, ko shekara 30 kai, 40, ai ko 30 kai za ka riƙa cewa iktaraba ajaluk, domin baka san cewa za ka kuma maimaita wata 30 din ba. 60 kenan, 60 wa 70 ne ai. In ka ga ka haura to kana cikin wanda suka ƙetare, wanda Allah ya yi wa baiwar su ƙetara. Amma wannan gejin haka a su ake ta tafiya. To sai ya ce waftaqartu, sannan kuma ina cikin yanayi, Ba da komai, ina cikin buƙata, fakiri ne shi, mabukaci ne. Wa huntu ala nas, ya ce kuma na zama wa mutane kamar liability, cewa nauyi na ma ake ɗauka, ina da rauni a cikin mutane. Wajituka tu'allimuni shay'an yanfa'uni, abin da ya kawo ni gurinka, na zo ne tu'allimuni shay'an, ka koya min wani abu, ba kuɗi na zo a bani ba, yanfa'uni Allahu azza wa jalla bihi fi dunya wal akhirah, wanda Allah zai amfanar da ni shi, Allah mai girma da buwaya zai amfanar da ni wannan abun a duniya da lahira. Wala tukfir alayya, amma ya kai ɗana, kar ka gaya min da yawa, ka gaya min kaɗan. Fa inni shaykhun kabirun, domin ni dattijo ne babba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, kaifa qulta ya Qabisa, me ma kace ya kai Qabisa? Abinda ya faɗa annabi ya tambaye shi ya maimaita. Fa adaha alaihi, sai kuma maimaitawa annabi wa'annan kalmomin cewa shekaru na sun yawaita, kashi na yayi rauni, duka ya maimaita kalmomin. Fa qala, sai annabi ya ce, wallazi ba'athani bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ma kana haulaka min hajarin, ba wani dutse a gefenka, wala shajarin, ko wata bishiya da take gefenka, wala madarin, ko wani tubali da yake gefenka, illa baka, face sai da ya fashe da kuka. Me yasa? Liqaulika, saboda wannan maganar taka ta rankwafawa da nuna cewa lallai wato kai mai rauni ne. Abinda kuma Allah yake so kenan, duk wanda zaka roke shi, duk biyayya ga Allah, ko a harami kake kwana, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ai kaga annabi Yunus annabin Allah ne, amma da ya samu kansa cikin damuwa, abin da ya faɗa kenan, cewa inni kuntu minaz zalimin. Kowa ya sa annabawan Allah ba azzalumai ba ne, amma kankan da kanshi yake sa Allah ya kula ka da wuri. To wannan shine. To sai ya faɗi wannan addu'ar, yake cewa wala tuksir fa inni shaykhun kabir. Qala ya Qabisa idza asbahta, nan ne ko? Yawwa, wala tuksir alayya, kada ka yawaita mun. Na yi kamar na tsallake wani abu nan ne. Wala tuksir alayya, kada ka yawaita mun, fa inni shaykhun khabir, ni dattijo ne babba. Qala ya Qabisa, sai annabi ya ce ya kai Qabisa, idan asbahta, idan ka wayi gari, wa sallaita al-fajra, kai sallah asuba, fa qul, to kace subhanallahi al-azim wa bihamdi wala haula wala quwwata illa billah arba'an. Yace ka faɗi wannan sau huɗu, subhanallahi al-azim wa bihamdi. Ka shi ne dai subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim da kake yi 100. Wala haula wala quwwata illa billah, ka faɗi wannan, ya ce arba'an, sau huɗu. Wa yu'dika Allahu azza wa jalla arba'an li dunya, kan ka faɗi wannan, Allah madaukakin sarki zai baka abubuwa huɗu na duniyan nan. Wa arba'an li akhiratika, ya baka huɗu dan lahirarka. Fa amma arba'an, sai ya ce guda hudun da nake nufi, li duniyaka, na duniya, fa innaka tu'afa min aljunun, Allah zai warkar da kai, ya tsare ka, ya baka lafiya, ya hana ka wato samun cuta ta aljanu, ta hauka, ba za ka taɓa yin hauka ba. Ɗaya kenan. Wal juzam, da kuturta, ba za ka zama kuturu ba, confirmation ake ba shi, ba zai zama kuturu ba. Na uku, wal baras, da albino, cuta albaras, an gane ku? Wasu na fassara ta da kuturta, to ya za ka yi da aljuzam in ka fassara shi? Cutar fata ita ce albaras, an gane ku? Shi sa suke cewa albino kenan a turanci, wannan cutar zabiya ko? To shine. To sai ya ce wal falija, da stroke, shanyewar jiki. Allah ya kiyaye mu. Wa ma arba'an li akhiratik, guda hudun da zaka yi kuma wanda Allah madaukakin sarki zai kare ka, zai baka a lahira idan ka biya. Wa qul, ka ce Allahumma hadini min indik wa afid alayya min fadlik wanshur alayya min rahmatik wa anzil alayya min barakatik.
Yace abin da zaka faɗa, Allahumma ya Allah, ihdini min indi, ka shiryar da ni shiriya daga gare ka ya Allah. Wa afida alayya min fadlik, ka kwaranyo min falala daga gare ka ya Allah. Wanshur alayya min rahmatik, sannan ka kewaye ni, ka watso min rahmarka. Annashru shine ai spreading, a watso maka, ya watso maka rahmarsa. Wa anzil alayya min barakatik, sannan ka saukar min da albarkarka ya Allah. Waja'ala yaqiduhunna, ana faɗa an ce Allahumma hadini min indik, sai haka da hannu ya kulle guda ɗaya, an gane ku. Wa fi alayya min fadlik, sai ya kama na biyu, biyu kenan. Aka yi guda hudun da ya dunkule hannu guda huɗu haka. Waja'ala yaqiduhunna, sai ya riƙa kulle hannunsa kamar yadda masu madda suke, a kama ko a saki. Faqala rajulun, sai wani mutum yana gefe ya ce ma ashadda ma aqada alaihinna. Kaga shine amfanin tattara ruwa ta turqul hadith. Kaga a ruwayar satin da ya wuce an gaya mana suwaye suka yi magana ko yau wato, amma nan ba faɗa ba. Shine kullum misalin da ake yi a hadisi, ɗalibin hadisi idan ya zo shi sa duk ran da ka shiga kasuwa ka ga littafi mustaqilli ya yi magana akan wata matsala, to in ka sai wannan littafin ka siye shi ko da kana da su a mudawwala. Dalili shine shi duka hanyoyin hadisan zai tattaro gaba ɗaya haɗa ma a guri ɗaya. Abin duk hadisin da ya taɓa magana akan sallama to sai tattara ma a guri ɗaya. To sai ga duk in ka zo bayani akan sallama, duk wani nau'i da ya zo na lafazin sallama can da ka karanta kai ba ƙarin kaza, shi yasa in wani ya zo bayanin sai ka karyata, domin a naka baka san hadisin ba. To amma shi da ya karanta yanzu gaba ɗaya duk hanyoyin da suka zo akan sallama duk ya biya, duka ya biya su. Kaga yanzu misali sallama da ka sani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka biya hadisin da ya zo a Riyadus Salihin, annabi alaihi salatu wasalam ya ce in ka ce assalamu alaikum 10, assalamu alaikum wa rahmatullahi 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Maybe ya wannan ka sani, baka san ruwayar da ta zo wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu ba, kuma akwai. Ka gane? To shine amfani irin waɗannan, shi zai tattaro ma duk ɗurukul hadith ya ajiye ma. Yawwa, duk lokacin da aka ce ka zo ka yi magana akan karatu, so ake duk wani magana da aka taɓa ya kai inda hali ka ɗauko ta, da aka yi magana akan falalar kaza, to duk abin da ya shafi wannan abin ka je ka yi bincike a kai, sannan ka zo ka yi. Hikima shine ko da baka zo ka faɗi duka ba awa ɗayan da aka baka, to ko da wani zai tambaya akan wani abin da wanda baka faɗa ba, to ka san shi dama. So ake yayin da mutum ya zo zai delivering ko zai karantar, to zamto abubuwan da ya yi bincike a kansu ba iya wanda zai sana a gurin karatu ba ne, wani a tambaya zai fito. Saboda me? Ma kullu ma ya'rafu yuqal, ba duk abin da aka sani ake faɗa ba, wani abun ana ajiye shi ne kawai don gurin ko ta kwana, a tambaya zai fito. An fahimta da kyau ko? A tambaya. Wannan shine. To sai ya ce to wannan su ne na lahira. Kaga a can gurin an ce ma sai na Abubakar shi ya wannan tambayar, ko wata ruwayar ma da Umar, ko suka ce wannan dattijan cewa wato ya ba su mamaki haƙurin da ne hannunsa yake. Faƙala rajulun ma ashadda ma aqada alaihin na khaliq, sai wani mutum ya ce shine sai na Abubakar, abin mamaki ma kalli yadda wannan ba kawun naka yake kuɗin da ne yake kirgawa da ƴan da wato ƴan yatsunsa. Faƙala zai ce amma saurara, in wafa bihinna yawmal qiyama, in wato wafa bihinna ya cika su ya zo da su ranar alkiyama yana yi, lam yada'uhunna bai ba su ba, ragbatan yana mai kwaɗayin su, anhunna yana mai kwaɗayin su, wala nisyanan, an gane, sannan kuma bai manta su ba, lam yati baban min abwabil janna, ba wata ƙofa da zai zo daga kofofin aljanna illa wajadahu maftuhan, face sai ya same ta a buɗe. In dai ci gaba da yin su yana mai kwaɗayin su kuma bai manta ba, to ranar alkiyama duk ƙofar da ya zo za a buɗe maka kawai ya shige. A wata ruwaya sai muka biya cewa za a buɗe maka ƙofofi huɗu, wannan kuma sai ta ce za a buɗe maka ƙofofi duka.
Kamar yadda muka faɗa, in ka bi kalmomin a isnadi sai a raunana ma shi, amma kalmomi za ka tsinci wasu dama sun zo a hadisi ingantacce, annabi ya ce a faɗa a wani gurin. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, ai annabi ya gaya maka faɗa. Subhanallahi wa bihamdi ya gaya maka faɗa sau 100. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim ya ce ka faɗa ba iyaka. Kawai in ka ga dama tasbihi ne ka yi. To wannan shine nau'in akhar, wani nau'in daban. قال حدثنا محمد بن هارون الحضرمي قال حدثنا سليمان بن عمرو بن خالد قال حدثنا أبي عن الخليل بن مرة عن إسماعيل بن إبراهيم الأنصاري عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله عنهما. شيء مالمي ابن السني ya ce malaminsa Muhammad bin Harun al-Hadrami ya karantar da shi, shi kuma ya jiyo daga shehin malaminsa Sulaiman bin Amr bin Khalid, shi kuma ya jiyo daga mahaifinsa. Waye mahaifin? Shine Amr bin Khalid. Shi kuma Amr bin Khalid ya jiyo daga malaminsa Khalil bin Murra, shi kuma Khalil bin Murra ya ji daga shehin malaminsa Ismail bin Ibrahim al-Ansari, shi kuma ya jiyo daga shehin malaminsa babban tabi'i Ata ibn Abi Rabah, shi kuma daga shehin malaminsa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi ya ce thalathun, abubuwa uku, man kunna fihi wahidatun minhunna, duk wanda ya zamto wato yana da ɗaya daga ciki ko ɗaya daga cikin wayannan ukun ya kasance yana da shi, suka kasance tare da shi, zuwija min al-huril ain, za a aura masa mace daga matan hurul aini. Ko a suratul waqi'a ai kun ga tayi bayanin sura wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malu. Allah ya gaya ma hurul aini yadda ka san tanadaddan diamond haka matan hurul aini take. Mun karanta wasu hadisai a ƙarƙashin suratul waqi'a cewa yadda aka tanadi macen hurul aini. Amma shine bayanin da muka yi, idan macen duniya ta bi Allah, ita ma za a ba ta martaba ta mafi mata hurul aini. Haka hadisi ya nuna. Domin duk mata gaba ɗaya za su taso duka a cikin aljanna, za su tashi suna ɗan shekara nawa? 33, da ya da uwa da kaka da jika da tattaba kunni, kowace sai dai akwai respect. Kowa ya san wannan ummaci, wannan kaka ce, kowa zai girmama kowa. Amma shekaru ɗaya za a tashi shekara 33. Domin shekara 33 kana bincike za ga shi ne daidai lokacin da mace ta cika, hankalinta ya gama cika kuma ta san me take. Shi ne ake gaya wa wasu, za ga wani gangancin da sai mace ta kai wannan gabar ta yi 'ya'ya biyu kuma sai ya sake ta. Lokacin da wani ya aure ta, a lokacin shi zai more ta ba kai ba. Ina gaya ma, ina hira da wasu mata muna tattauna, suka ce ashe zaura ma da ranar su. Na ce ai ba su ake yi zawarcin ba. An fahimta da kyau ko? To saboda haka a wannan gabar shekara 33 shine wata mata ta turo wa Malam Isa Waziri takarda da ce to an ce mata su kuma wajen miya za a yi da su, a haka za a bar su? Malam Isa Waziri ya ce abin kuma haddacin fuska. Wai su mazan sa haka za a ce abin haddacin fuska, su ma kowa canja shi za a yi, kowa canja shi za a yi. An gane ko? Saboda haka wannan shine. To sai ya ce za a bashi macen hurul ain, kuma hurul ain shine wato kaga budurwar ce ta yi kira, in ba haka ba ya za ka faɗi. An gane ko? To sai ya ce wato zuwija min al-hurul ain, za a aura masa matan hurul ain. Abinda ake kira da wa hurul ain ita ce wato wanda take hur, ita ce matar da wato farin cikin idan ta fari ne kal, bakin ma baki ne wulik. Ka san fari da baki suka haɗu kowane wato tsaftatacce za ga kyau yake bayarwa. Sannan kuma inin kuma shi kuma aina ke mai manyan idanu. Ko Laraba an kaji sun ce wa yarinya aina'u to mai manyan idanu, amma wanda mu za ga wata mai murimurin idanu kuma aina'u sunan, amma su aina'u shine mai manyan idanu, shine aina'u. An fahimta da kyau ko? To saboda haka wannan sifa ce kuma ta kyau. To sai ya ce haisu sha'a, Zuwija min al-hur al-aini haythu sha'a, za a aura masa matan hurul aini irin yadda yake so. Waye to su waye wayannan mutanen? Na farko, rajulun i'tumina ala amanatin, mutumin da aka bashi wata amana, khafiyatin, wadda take boyayyar amana, shahiyya, mai abin sha'awa, mutane za su so su ji, amma ya ɓoye. Shine ake faɗa su waye bidana da bature yake kira bosom friend ɗin nan, shine aminin da in ya san sirrinka wanda ko kun ɓata ba zai faɗa ba. Ya kamata ka gane cewa li kulli maqamin maqal. Eh, abokanka duk kai musu iyaka, kowa da irin zancen da zaka riƙa yi da shi. Eh, akwai wanda in ka gaya masa ko kun ɓata ba zai faɗa ba. To wannan shine ake gaya wa sirri. Amma duk wanda za ka ga ko me ya same su suna faɗa a social media nan, ai ba abokan sirri ba ne. Wani fara abu ne shi da matarsa suka yi, amma sai ya rubuta. Kai ka so ma gaya wannan sirrinka, wallahi sai ya faɗa. Wannan duk ma'auni ne, duk ma'auni ne. Yau ai kaza aka yi, sai ya faɗa, ya rubuta. Kuma mutane sun kasa gane cewa, kun san cewa wato ba wai ƙasashen waje ba yanzu da mutum zai yi tafiya ko zai je za a bashi aiki, za a duba profile ɗinka, a duba Facebook, a ga duk rubutun da ka taɓa yi da suwa kai wa liking. A nan ma manyan mutane suna yi yanzu, in ka zo kana neman aure za su koma wallahi a ga suwaye friends ɗinka, me kake cewa. Wannan da shi za a yi disqualifying ɗinka kawai. Ya cancanta a baka domin shashasha ne kai, ba za su baka. Duk an fara samun wannan ci gaban. Kawai da yanzu ka zo gurin yarsa, to zai searching ɗinka ya nemo ka a social media, wallahi a nan zai nemo ka. An gane ko? To wannan shine. Saboda haka ya kamata a kiyaye. To wanda aka bawa amana ya ɓoye, ku duba fa Anas ɗan Malik, aike yana yaro, mahaifiyarsa ta aike sai ya jinkiri, da ya dawo sai ta ce, me yasa ka daɗe? Wannan tarbiyya ce mai kyau da iyayenmu suke yi a da. Idan aka aiki yaro ya jima, a tambaye shi me ya tsaya yi. Tarbiyya ce mai kasancewa distance ɗin gurin da ka aiki yaro, lallai yanzu zai ci minti kaza. Wannan shi yake nuna kana kula. Amma ba yadda yanzu Bahaushe yake yi ba, za ka ga ɗansa ya fita sai ran da ya dawo, amma akuyarsa tana wuce shi da bata dawo ba zai shiga neman ta. Eh, ko ba ka wani zai fara nema da Allah ba ku ga akuya da 'ya'yanta guda biyu ba nan, amma ɗansa ko oho, ko oho. An fahimta da kyau ko? To wannan shine. To wanda aka ba Anas dan Malik da ya dawo, sai annabi ya tambaye nana mahaifiyarsa Ummu Sulaim, ta ce me ka tsaya yi? Sai ce, umma, annabi ne ya aike ni. Sai ta ce me aiken me ma? Sai ya ce sirri ne. Yaro fa da shi, wallahi ya ce mata sirri ne, bai faɗa ba. Ta kuma jinjina mara kan wannan abin da yi. An gane ko? Eh. Ai malam sola ta yi Allah kuwa da tuni yanzu mun tsaya da karatu an fara kama kame. Allah ya raba mu da talauci. Eh, to wannan shine. To sai ya ce fa'addaha min makhafati Allah azza wa jal, ya ba da wannan amanar saboda tsoron Allah madaukakin sarki yadda take. Kun ga an ce shahiya a nan, wasu malamai suka ce a bashi ajiyar abin da yake ko kuɗi, yana cikin matsanancin hali, domin kuɗi abin sha'awa ne, yana buƙatar kuɗin yanzu gidansa ba komai, amma ya ƙi ya ɗauka, shine shahiya. A wata yake ta so, kamar wancan hadisin da ya nuna yana ta santa dama, yanzu babanta zai tafiya ya kawo ta gidansa ajiya, gashi yanzu an kawo ta gida ya same ta yadda yake so, ya mai da ita yadda duk irin waɗannan ake nufi. Ka ba mutum amana wanda take a bar sha'awa ce. Ɗaya daga cikin abin da nake ƙara wato ƙaunar man Jafar kenan. Kun san kafin ya rasu muna hirar da wani babban mutum, ya ce bai fi wata 3 ya rasu ba ko 2, wata 1 ma. Ya ce sai ya zo gurinsa, mutuminsa ne, sai ya ce da shi, da Allah Filinsa na guri kaza yake so a siyar, shi mutuminsa ne, amininsa ne. Sai ya ce, "Aba malam, me za ka yi da?" Ya ce, "Kuɗi nake so, amfani zan da shi." Ya ce a suna ta buga, ya ce a shi kawai a siyar, amfani zai. Ya ce ba wannan ai bai kai wata ba ma. Ya ce, "Ka san me ya bani mamaki?" Ce ba wannan me ya bani mamaki ba. Wato sai dai bayan ya rasu, ya ce yana cikin wanda suka duba kayansa a satin da ya rasu. Ya ce za a je a zakulo, sai a ga wannan kullun, sai a ga kuɗi ne ya nan da shi ya yi rubutu, ya rubuta cewa wannan kuɗin wane ne, wannan kuɗin na kaza ne. Shi ne shi wannan babban mutum ne, ɗan boko ne. Sai ya ce mun, "Ka san mamakin da ne, malam?" Na ce a. Ya ce in mu ne yanzu zan ce wurin amfani, kuma lokacin buƙatar kuɗi yake da gaske. Irin wannan ake nufi. Abu ne wanda za ka yi, shaidan ma zai taima fatawa cewa ai ba komai, za ka samu wani, kana ma da kadarori ko. Shi sa za ku ga ina yawan faɗa, Malam Jafar ba kowa ya fi karatu a Kano ba ko a Najeriya, amma Allah ya bashi ikilasi, da gaske yake duk abin da kage da gaske. Sa Allah ya sa wa karatunsa albarka. Amma da yawan malamai ga su nan muna kallon wasu sun fi shi karatu, amma wallahi shi duk abin da ka ji ya faɗa ya gamsu da shi 100%. Wannan albarka ake nema ko da yaushe, shine albarka ta komai, shine albarka. An fahimta da kyau ko? To shine yake cewa ya dawo da ita min makafatillahi azza wa jal. Ai wancan mutum uku na kogo, ai kun ga ɗaya daga cikin abin da ya faɗa kenan. Amana aka bashi, an bashi ajiyar yarinya, yana son ta, ya samu dama, sai da ya zo zai zina da ita, sai ta ce, "Ka ji tsoron, ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bi haqqi." Ka ji tsoron Allah, kar ka sanya zoben da ba naka ba sai da haƙƙinsa, domin saduwa da matar da ba taka ba ai keta alfarmarta ne. Ba saduwa da mace sai da sadaki. Yana jin wannan, ga dama ya samu, sai ya rabu da ita. Da ya zo yin tawassuli, ya kaga cewa, "Ya Allah, in dan kai na yi, min makafatin lahi, Allah ka buɗe mana kogon nan." Kuma sai ya buɗe, ya samu 1 over 3 ya buɗe, saboda me? Ya yi dan Allah ɗin. Shi yasa nake cewa duk wanda ya san yana da, wato duk kowa a cikin ya tabbatar yadda yake da ɓoyayyen saɓo, to ya tabbatar yana da ɓoyayyen aiki alheri. Eh, sanda za ka je ka kwanta yanzu ka buɗe TikTok, layin yan tsirara, kai ta kallo daga kai sai Allah, ko ba haka ba ne? Yawwa, ɓoyayyen sabo ne, ɓoyayyen sabo ne. Za ka zo kana tsinannu, amma sai ka gama gani. Yawwa, haka sai ya gama gani ya riƙa tsinannu, sannan ya ƙara gaba ya kuma ganin wasu tsinannun. Duk ba haka, duk wannan ɓoyayyen sabo ne, ɓoyayyen sabo ne. An fahimta da kyau ko? To kamata ya a ce kana da ɓoyayyen alkhairin da in wani abu ya rikice ka ce, "Ya Allah, dan kaza da ne ba wanda na yi dan shi, daga kai sai ni, Allah ka biya min buƙata ta." Ya kamata ka zamto kana da shi. In ba ka da wannan, to ka shiga uku wallahi. Duk ran da ambaliyar ruwa ta taho, ba mu san me za ka faɗa ba. Eh wallahi. Ai kaga injiniya, kullum maganar da muke, in ka kalli matsalar da ake fama da ita a Borno da Jigawa, ai ka duba za ga shugabanninmu da mu duk ba mu shirya ba, ba mu shirya tunkarar matsalar, domin an san da ita. Ba wanda ya zai ce a matsayin babba, ba ma wai manyan gwamnati ba, har wanda suke da karatu, injiniyoyi da sun san cewa wannan abin zai faru. Domin ka kalli mu kanmu yanayin mu yanzu za ka riƙa gani. Tun fa kwanaki wani abokin mu ya ce, QS ne, ya ce wallahi sai da suka, gwamnati ta sani, an ba ta rahoton cewa fa wannan ambaliya za ta iya faruwa tsakanin Jigawa da musamman a Borno, su da suka yi aiki a Borno. Yace sun gani, ya ce saboda ruwan da yake ta fitowa bayan dam ya cika, sannan ruwan, ya ce har gurin dam din suka je, kuma sun ba da rahoto, amma ba ɗau mataki ba. Yace inda kamata idan ruwa ya taho zai tafi, kamata yayi gurin da zai tafi idan to ya sloping ko, to shi dam din yana can a tudu ya cika, sannan wannan ruwan inda zai tafi kuma an tare shi, ya zama shine high level din, ba zai iya zuwa ba, sai dai in na can ya balle ya taho ya haɗu da wannan na nan. Haka ba ake daga Jigawan har kuma wannan ƙalubalen ma yana tunkarar Kano, na rantse da Allah. Dalili shine duk wanda ya kalli waje, kaga wannan waje zan siya Madawa ɗin nan, suwaye a ƙasa suke.
Sannan duk wasu koguna da suke gefe ba wani mataki. Hasali ma yanzu duk guraren da ake ruwan yake bi yanzu duk gini ake. Sannan kurukuru a cikin unguwa ana kallon wani zai toshe kwata kuma ba za a iya magana ba. Ba haka ba ne? Ko mutum ya zo ya toshe kwatoci, wai a ce duk wanda aka zo za a yi magana sai a ce a shiru, wai a ƙyale shi. Ba daidai ba ne. Kamata ya duk wanda ya gini to ya ja kwata, in kuma ya toshe ta to ya kamata al'umma ta haɗu ta ce ba a yadda ba. Amma ba haka muke yi ba, ba haka muke ba. Muna ji muna gani wani kuma son zuciya sai dai a koma gefe a yi ta surutu. Amma duk wanda ya toshe kwata kamata ya nuna mu cewa kwata fa haƙƙin al'umma ce, ba haƙƙin mutum ɗaya ba ce. To a wannan yanayin muke ciki. In abin ya zo fara cin mutane shikenan sai kuma a kawo, in aka kawo tallafi kuma wanda abin ya shafa ya yi asarar miliyan 20 ma bai asarar rai ba, to sai bayan shekara 2 a bashi 5,000 ko kuɗin kwano bai kai ba. Ba haka ya faru a Lokoja ba lokacin da ya faru a Kogi? Ai wannan shekarun sai bayan shekara 2 zuwa da wani aka riƙa ba su 5,000 5,000. Ba abin da za a yi. To shi sa kawai tun tashin farko ku ɗau mataki. Eh.
Wani mai university ne ya sa lunguna ma ya sa kuma an yi a makarantar ne. Yanzu ruwan ya tashi sai shi cika makarantar kuma ya cika.
To kaga yanzu dama wannan kwanan aka yi ruwa yadda ka san wato kududdufi haka yake koma wannan kwanan kuma ana gani.
Lunguna aka sa kawai ya lunguna su ne kawai.
Inna lillahi la hawla wala quwwata.
Sai dai mutum sama ruwa har nan bai kawo.
To duk irin wayannan abubuwan ne wato al'umma mu ba mu san kanmu ba, sannan gwamnati ba ruwanta da mu. Kawai duk abin da ya faru ne za a zo a yi jaje, daga nan kuma sai a fara ɗaukar sunayen mutane a ba su 2,000 zuwa 5 ko 10. An baka da yawa a baka 20,000. 20,000 yanzu ko kwano ba za ta siya ba bandil ɗaya. Kwano bandil ɗaya ya kai wajen 80,000. To kaji ba 87,000 haka yake. To ko kuɗin kwano bai kai ba. Saboda haka duk lokacin da abubuwa ya taso wani ya zo a layi ya toshe kwata, ku yi magana. In ko kuka zauna za ku je ran da gidanku ya ruguje ya durƙusa za ka ba wanda zai ba ku gida ku zauna.
Malam, mutane ba sa gudun tashi.
Shine problem ɗin ai.
Kowa ciwon ɗan iska.
Shine problem ɗin.
Wani ƴaƴansa ma zai turo su su yi maka ko su yi wa ƴaƴan.
Haka wallahi tallahi. Eh, saboda kawai kun kana so a gyara.
Ka je police ba tsaro.
Wallahi tallahi.
Ba hukunci.
Ai shi sa kullum maganar da muke kamar maganar Malam Jafar, in dai Allah ya halice ka a Najeriya kana son gyara to ya jarrabe ka.
Malam, dokar abu ɗaya ne. Kawai ka sayi bindiga.
Eh, ai haka wani ya ce, wala haka wani ya ce ƙasar nan yanzu kun ga injiniya an kai shi ƙarshe. Ai haka ta faru da wani wannan yan yaran da suke kwaci. Akwai wani sirikin wani Alai Sa'ada Alaymu, kawai suna tsaye yara biyu suka zo suka zare musu makami, kawo waya, sai ɗauka suna tsaye a jikin motarsa shi da abokinsa, sai ba da wayar. Yaran suna juya ashe yana da bindiga. Kawai sai ya ɗauko ta sai ya ɗora yaran aka ya danna ba a shari'a ce ban ko in fasa ma kai. Sai ya ba shi bindigar, wai kuma ya zazzage shi. Na ce ya kamata ya ka fasa kafar. Eh, wai ƙyale, wai wonin ya masa. Na ce ai kafar za ka fasa. Eh wallahi ya ƙyale shi, ya ba shi wayar sai ya ƙyale shi ya tafi. Kafarsa za ka fasa. Allah ya sauke. Eh, wannan tunda kai yanzu kana da bindiga ka kwaci kanka, mara bindiga fa. Wani ya taba gaya mana, na taba gaya muku a zera, wani dattijo a nan NDC. Kun san me yake sa shi kuka in ya tuno? Dattijo ya ce yaro jikansa ya zo ya zare yawan makami, wai baba kawo wayan nan. Yace wallahi yayi jika da shi, kawai in ya tuno sai ya fashe da kuka. NNDC shekarun baya. To irin wayannan abubuwan ne ko da yaushe lallai al'ummar mu dama duk al'ummar da ta saki abubuwa uku ta lalace: seniority, discipline, objectivity. To shikenan za a gaba inda za ta wallahi. Kuma yanzu babu da su. Yawwa, Allah ya sauke. Wanda da ina yawan faɗa, da idan dattijo ya dawo a loko ba 'ya'yansa ba, da gudu za ku karɓi kayan. To da gudu yaushe rabon Dan Allah ya jaraban yanzu kaga an karɓi kayan dattijo. An daina ko wala ba?
Ai wani economic nashi ma dattijo yanzu ba kayan.
Ba ma kai. Allah ya sauke. Allah ya ƙara mana sutura. To wannan shi ne. To amma ƙyale wannan injiniya, to sannu da zuwa in ya dawo ba za a yi mar ba. Sannu da zuwa. Ba babba yanzu zaka ga wai ƴaƴan gidan kuma ƙannen ka tsoron su kake ji dan kar su gaya ma magana. Ƙanne. Ba seniority tuntuni ya tafi. Wannan abin ya tafi. Wanda za su zo yanzu su bugi ƙirji su ce ka yi wa ɗansa hukunci ya zo ya ma godiya, yanzu ba su da yawa. Eh, wanda zai zo ya ce na gode in ya kuma kaza, ko ka shiga gida ka ji wani an ce ai wani ne ya zana su wani yau, ka je kai sallama da shi ka ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Uwarsa ce ba kafin ka dawo za ta sa mayafi ta zo ta ɗuɗɗura ma a shar, ta ce ai ba ɗanka ba ne, kai ka haifar mun shi, kuma ka zo kai sako, in ma an yi sa'a kai shiru, ba zai iya komai a kai ba. Ya za a yi mu ga daidai? Za a yi mu ga daidai. Haba, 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 haba. Ai ina yawan faɗa wani abu, injiniya, na ce a layinmu, na ce ni dai na san duk wanda ya taso a age mate ɗinmu da ku na gaba da mu haka, to babu wanda principal Nasir Bosi bai zane ba, ko ka yi laifi ko ba kai ba. Yawwa, har gidanku zai sa ko ya shiga har gidan, ko su ba ba Hausa ko wani hukunci, dama shi hukunci ake ce ba. To irin wayannan abubuwan su ne da zarar mun sake su to ba za mu ga daidai ba, ba za mu ga daidai ba. Allah ya sauke. To wannan shine. Sai ya ce na biyu, wa rajulun afa an qatalihi. Na biyu, da mutumin da yawa wanda ya yi kisan kai afuwa. Abin da ake nufi, wani kusamman su kaga a jahiliya za ga mutum ya biyo bashi. Wani irin bashi? Bashin da wane fa shi ya kashe babana, kuma yanzu ya zo ya shiga musulunci, sannan ya kullace shi da abin. Ai ba za ka ji daɗi ka riƙa kallon wane shi ya kashe mahaifinka kuma gashi yanzu ya zo ya shiga wata riga. To da wanda ya yi wa irin wannan abuwa, ai kaga wata rana zamanin Sayyidina Umar, wani ya taɓa kai wani ƙara ya kashe mar mahaifi. Da ya kai shi ƙara, ya zo ya ci kwikwiyoyi, sai yana Umar ya ce sake shi, ya ce shi ya kashe mahaifina. Ya ce to saboda haka tunda ya tabbatar yanzu kaga annafsu bin nafs, kai ma za a kashe. Sai ya ce ya yadda, amma yana so a yi mar afuwa. Ya ce kisan kan nan da ya ce a kuskure ne, ya ce barewa ya je harba ta kubuce ta samu mahaifinsa yana aiki a gona. Ka dai tabbata? Ya ce eh, ya tabbata. Ya ce to za a ɗaukan sa. Sai ya ce to yana neman alfarma ɗaya. Ya ce me alfarma? Ya ce yana so da Allah a ƙyale shi ya je gida ya dawo, zai dawo, saboda yana da saƙon da zai je ya kai. Yana Umar ya ce ba yadda za a yi da laifin kisan kai a gare ka kuma a ƙyale ka tafi, sai dai in ka nemi wani ya ma lamuni, ya zama ma garanto, ya ma garanto. In ban manta ba, yana juyowa yana ta kallon sahabbai, kawai sai kalli Abu Dharr al-Ghifari, sai ya ce malam kai mun lamuni. Bai san shi ba fa. Ya dago ya kalle shi ya ce je ka, amma lamuni fa shi ne in bai dawo ba kai za a kashe. Ya ce je ka amma. Kawai ya tafi. Yaushe za ka dawo? Karfe kaza, lokaci kaza. Ya tafi, aka riƙa jira bawan Allah bai dawo. Sai Abdullahi, sai na Umar yana kallon lokaci, ya kuma san waye wannan sahabin. Ya kalli bawan Allah, ya kalli Abu Dhar, domin shi ba ruwansa, ka dai amince, ya amince. Saboda haka can lokaci ya cika, an ce to kai Abu Dhar sai ka taso. Ya taso, kawai sai ga mutum da gudu yana haƙi. Yana zuwa ya tsaya, sai kowa ya mamaki, saboda da yawa sun tsanci ba yadda za a iya dawo, za a kashe ka ka dawo. Sai mamaki ko ya kama kowa. Shi wanda aka yi laifi kawai yana ɗagowa da ya kalle shi, Sai ya ce, ya amiral mu'minin, ni ne mai haƙƙi, na yafe. Sai mamaki ya kama Sayyidina Umar. Sai yanzu ya jiyo ya tambaye su, ya ce, to kai bawan Allah, garin yaya ka san kashe ka za a yi, ka je ka dawo? Sai ya ce, na je na dawo ne saboda ba na so tarihi ya rawaito cewa a cikin almajiran da Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar ya koyar akwai wani ya ɗauki alkawari ya saba, kuma a ce ni ne. Kai ba bawan Allah, me yasa ka yafe? Yace ba na so ni ma tarihi ya rawaito cewa an nemi afuwa a cikin almajiran da Annabi ya koyar kuma an ƙi. Yace shi sa na yafe masa. Yace sannan kuma da amanar da ya nuna, ya je ya dawo, ana kawo dawowa kan Abu Zar, kai kuma fa? Yace haba, ai mu manya ne. Ce ai mu manya ne. Yace a nemi lamuni gurin almajiran da Annabi ya koyar, lamuni. Yace kuma mu ƙi? Yace ba zai yi ba. To saboda haka wannan shine rajulun afa an qatili, mutumin da ya yi afuwa ga wanda ya yi kisan kai. Shine babban misali a kansa, wanda ya masa kisan kai na kuskure ba na ganganci ba. To sai ya ce wa rajulun qara'a, da mutumin da ya karanta qul huwallahu ahad fi duburi kulli salatin 10 marrat, da wanda ya karanta qul huwallahu kafa 10 a ƙarshen kowace sallah sau 10. Kana gani ka san dama bai inganta ba, yawwa, saboda babu inda aka ce karanta qul huwallahu 10, ƙarƙarin ka uku ko, yawwa, a safe ko da yamma, wannan azkaru sabahi wal masa shine. Saboda haka bai inganta ba, kamar yadda ya zuwa hadisin Ummu Salama ma, Imam al-Haythami ya ka a cikin Majma'i Zawaid, yace akwai da yawa. Sheikhul Albani ya kawo hadisin ma a hadisi mai lamba ta 1276 a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa. In ka je za ga bayanan da ya riƙa ɗaukan mazajen rijal din yana raunana su cewa suna da matsala. Wallahu alam. Nau'un akhar, wani nau'in daban. Qala akhbarana ko qala akhbarani Abdul Jawad bin Muhammad bin Abdul Rahman قال حدثنا زيد بن إسماعيل الصائغ قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن الخليل بن مورا عن الأزهر بن عبد الله عن تميم الداري.